Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji na Maimuna S. Beli. Yau za mu tashi a kashi na 36. Duk yadda Sadiya ta so ta haɗiye masifarta, sai abin ya faskara. Cikin zafin rai ta ce, "Abu Turab, ba na son cin fuska." Ya tattaro dukkan hankalinsa gare ta, fuska babu walwala. "Sadiya, idan kina son kaucewa cin fuska kuma kina son in ɗore da yi miki adalci, to lallai ne ki janye kalmominki da suka zubo min dafin ganin bakinki a zuciya." Nan da nan ta dawo cikin hankalinta, fuskar ta a raunane ta ce, "Na janye, Allah kuma ya baka haƙuri, ko yanzu ma ai Allah ya saka maka, tun da gashi nan zaka haihu ka bar ni." Ya kaɗa kai sannan ya kuma ɗorawa, "To na haƙura. Shawara ta gaba da zan baki ita ce, ki rage kishi, ki rage zafafa al'amura, don su suke rushe dukkan san da nake miki. Ki daina yaudarar kanki da zaton zan auro 'ya'yan mutane in ki san su don ki ji sanyi. Ke na so, so mai ƙarfi, Sadiya. Hindatu aka aura min ba tare da ko taɓa ganin ta nayi ba, amma wallahi ban taɓa jin na tsani Hindatu ba. Kullum samun matsayi take a zuciyata saboda yadda take daraja ni, take kuma yarda na isa da ita. Sannan Fadima ƙaddara ta kawo ta aure na, shekarun mu kusan ɗaya, tana da kyau, tana da kuɗi, amma Fatima ta san na gaba da ita, yadda na so haka nake juya ta. Shin Sadiya, ke me kika taka da kike ganin kowa bai isa ba, kuma ki bawa kanki yardar dole a fifita ki? Wannan ragon azanci ne. Ki yi shawara da zuciyarki, ki canja wa kanki tsari. In kika dage da kyautata min da bin umarni na, ba sai kin ɗaga wa kanki hankali ba. Zan baki haƙƙinki da yake kaina, kamar yadda bai kamata ki ɗora ido akan haƙƙin wata ba." Ta fara kuka. "Amma dai Abu Turab, yanzu cin fuskar da kuka yi min haƙƙin wane?" Ya amsa, "Sau nawa ina furta miki kalaman ƙauna gaban Hindatu, kina ma gwasale ni. Ina kuma ga wadda ta zo tana furta min da bakinta? Ba fa zan rufe ki ba, ina son Hindatu, ina son Fatima, duk suna abin da zan haɓaka soyayyar su. Ke ce kawai kike neman taki da kwanji. Ina shawartar ki da ki canza salo." Bata tanka ba illa shekar kuka. Sai da hantsi ya ɗaga sosai wajen 11 sannan ya samu sararin zuwa ɗakin Fadima, saboda abokan da suka riƙa zuwa masa jaje. Hindatu dai ta zo ta kwashi gaisuwar ta tun da sanyin safiya, don haka babu ita cikin gaisuwar safe. Da ɗokin yadda zaka ta kasance a tsakaninsu ya shiga ɗakin. Akwai alamun ko tsinke bata sa wa ɗakin da sunan gyara ba, amma ita ta fece ado kamar mai zuwa wani fatin gasa. Tana zaune tana kallo, ta dasa guguru akan cinyarta. Yana lalube ta inda zai faro mata bayan sallama, amma sai ta riga shi ta hanyar tattaro masa dukkan fara'a ta ce, "Barka da safiya." Ya nemi gurin zama da sauri don kar jirin da ke kwasar sa yayi nasara a kansa. Ya amsa, "Barkan ki dai, duk da na raina gaisuwar." Ta mayar da ganin ta TV ta ce, "Ko kar ka manta fa Hausawa sun ce maraina kaɗan barawo." Ta ƙarasa da dariya. Ya jinjina a lokacin da mamakin sa ya ci gaba da hayyaka ya ce, "Kuma fa haka ne, amma ai sun ce inda aka karɓi dariyar almajiri nan yake fasa kokonsa." Ta ɗan yi kasake sannan ta kada kai ta ce, "Haka ne, ci gaba da fasawa, ni kuma na yi alkawarin kin kosawa, zan ci gaba da baka sababbi." Ya yi saurin tare ta a dokance. "Ba fa saurance nake ba." Ta yi dariya. "Ni ma ba shi nake ba." Ya ɗan wara ido. "Amma kike ambaton alkawari?" Ta kuma kaɗa kai cikin tabbatarwa. "Eh, na yi da zuciya ɗaya." Sai yarsa abin da zai ce saboda daɗi da farin ciki, duk basirarsa ta toshe. Ta sauke ido a tasar gugurin da take ci, sannan ya ɗaga kai ya bi cikinta da kallo, daɗi na neman kashe shi. Ya yi kuma ta maza ya ce, "Fadima, ya bebinmu?" Ta kasa ɗaga ido ta dube shi saboda tsabar kunya. Ta ci gaba da cin gugurinta kawai, sai can ta waske da cewa, "Wai baka cin popcorn ne?" Ya yi murmushin basarwa, ya dawo kujerarsa kusa da ita yana cewa, "Tunda yanzu kin min tayi, ai sai in ci." Ta yi saurin sa tasar a tsakiyarsu. "Da ka fara taimakonmu da ruwan sha." Bai tanka ba ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Shi ma sai da ya bi shi da kallo, komai a hargitse, wataƙila har wanke-wanken abincin jiya suna zaune. Bai ga laifinta ba ko ɗaya, don tun asali bata saba ba, bare yanzu ga nauyin ciki. Don haka ya fara tunanin lokaci yayi da za ta sami mai aiki ko da bata gama canja hali ba. Ya shiryo lemuka da ruwa ya dawo da su, ya zube mata tana yi masa sannu. Shi kuma ya fanso abin da ke ransa da cewa, "Kin rasa ni lokacin da zan fi miki amfani ko Fadima? Abin da ya fi min ciwo kenan a yanzu yadda na ga ɗakunan ki. Ban yi azanci ba ko daga can da na bayar da damar a kawo miki mai aiki, duk da har yanzu ban gama sanin matsayina a wajen ki ba. Wata za ta iya zama a tsakaninmu yanzu ko da sauran lokaci." Ko kaɗan fuskarta bata sauya ba, ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Me kake ci na baka na zuba? Duk za mu tattauna waɗannan." Cikin zakuwa ya ce, "In ba yanzu ba sai yaushe?" Ta ce, "Sai ranar da na karɓi girki." Ya yi dariya. "Menene hikimar hakan?" Ita ma ta yi dariyar ta ce, "Kai ya kamata ka amsa. Duk lokacin da muke tattauna wani batu kakan ce in jira sai na karɓi girki. Ka tuna?" Ya yi mata wani irin kallo yana dariya, suka ɗauki shiru, sai can ya ce, "Fadima, jiya me kuka tattauna da malam?" Yana rufe baki ta amsa, "Tsakaninmu ne." Ya kaɗa kai yana kallonta da gefen ido ya ce, "Ko?" Ta kaɗa kai tana dariya. Ya ɗora da cewa, "Na fahimci baki cika amsa tambaya ba. Na tambayi baby kin share, na tambayi yadda kuka yi da malam nan ma kina neman sharewa." Karab ta kuma amsa masa.
Dacewa ne kawai baka yi ba, baka tambaye ni abin da na san amsarsa ba. Ya ce, "Dan ba ni satar amsa, kamar me zan tambaye ki?" Ta yi fuska ta ci gaba da duban TV. Da ka tambaye ni yadda na yi kewarka da yadda rashin ka yi min ciwo, idan na fara zuba sai ka danna pause. Bai dawo daga duniyar shauƙin da ta watsa shi ba aka hau kwankwasa ƙofa. Ya yi saurin riƙo hannunta ya dubi ƙwayar idon ta ya ce, "Zan nemi afuwarki, ki yi min hanzarin hidimarki a 'yan kwanakin nan saboda yawan mutane, ni ma kuma na ɗan murmure ko?" Cikin sauri ta kaɗa kai, "Na yi maka." Ya ƙara tausasa murya ya ce, "To me zaki bani da zai tabbatar min kin yi rashi na?" Fuskar ta a sake ta ce, "Miƙo hannunka na baka kyautar sumba guda biyu." Ya jinjina kai, "Hannu kuma?" Ta yi dariya ta ce, "Auka raina? To kawo hukuncinka na baka ɗaya a maimakon biyu." Har sai da ran Hindatu ya ɓaci da dukan ƙofar, duk da ta kasa zuciya ta koma. Ba don Abdullahi ya gamsu da wannan sabuwar gaisuwar da suka buɗe shafinta a yau ba shi da Fatima, haka ya barta. Sai dai ya ambartar mata "I love you" adadi irin na kamar an yi masa gorin faɗar. Cikin sanyin jiki kuma ya yi mata sallama ya tafi. Duk yadda Abdullahi ya shuɗe da wasu kwanaki a duniya masu cike da ɗoki da farin ciki, yana tsammanin bai taɓa bi ta kan irin kwanaki 4 da fitowarsa daga kurkuku ba. Fatima ta canja daga wadda ya sani, kuma da alama tana neman canja shi shi ma. Komai da ya zagaye su shi ma ya canja. Canjin da ya tabbatar in ya ɗore zai samar masa da aljanna a duniya. Cikin kwanakin nan kafa ba ta ɗaukewa a gidan, saboda haka ba sa keɓewa. Amma Fatima na zage ƙunjin da ya fito da ƙauna da soyayya ta kai tsaye, amma yana fito da tsananin tattali da kulawarta da shi. Tana wanke kafa ta same shi har ɗakinsa cikin cire girman kai da isarta, a yi ta karɓar baƙi da ita cikin girmamawa da karramawa. A ɗan wannan lokacin ya fahimce ta da kyau. Duk yadda Sadiya ke jin kishi, Fatima ta ninka ta, sai dai nata akwai kawaici da hankali a ciki. Ta iya haɗiye shi kuma ta iya basar da ɓacin rai. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Abdullahi ba, don yana ji a ransa wannan ita ce Fatima wadda ta wuce ta aro ce. Bai tashi mamakin ta ba sai a kwana na hudun da yake kafa ta ɗauke da yawan baƙi sun wuni dai da Hajiya Atika matar babansa. Da yamma da za ta koma sai ya shirya mayar da ita gida. Har Fatima aka rako ta wajen mota suna ta yi wa juna godiya. Ta faki idan mutane ta yi masa wata alama, ta riƙe yatsun hannunta shida ta saki ta nuna agogon hannunta, sannan ta riƙe kunne tana girgiza kai. Ya fahimce ta, ma'ana kar ya wuce ƙarfe 6. Ya yi mata murmushi kawai suka wuce. Dan halak ɗin kuwa 6 saura minti 7 ya dawo. Ya faɗo ɗakin kamar a guje, ta tashi da sauri tana ƙare masa kallo da fuskar tambaya. Ya zauna a kujera yana haki, yana ce mata shidan ce ta kusa cika. Tun kafin ya rufe baki ta tuntsire da dariya har da risinawa, sannan ta wuce kicin ta dawo masa da lemo, ta zuba masa a tambulan ta miƙa masa tana cewa, "Idan shidan ta cika me kake tsammanin zai faru?" Sai da ya ajiye tambulan ɗin sannan ya amsa, "Babu abin da nake tsammanin zai faru, kawai dai ina son na nuna miki biyayyata da godiyata ne, karo na farko da kika nuna damuwarki a kaina." Ta wuce ta zauna tana cewa, "Kar ka ji damuwa, taka damuwar ce ta siyo tawa wadda bata wuce gyara ba kawai." Ya jima yana kallon ta sannan ya kaɗa kai, "Maganganunki suna min kama da na mafarki, in dai mafarki ne to ba na fata na farka." Bata tsinka ba sai ta nemi guri ta zauna, ta ɗauki remote ta kamo tashar da ake kallon ƙwallon ƙafa. Da alama kalmomin bakinta ne suka ƙare. Suka zauna shiru tana kallon TV yana kallon ta. Sai can ta juyo ta dube shi. "Oke, za ka yi wanka ko?" Ya kaɗa kai sannan ya mayar da kai TV ya ce, "Haka ne, dama kina kallon ƙwallo?" Ta yi saurin girgiza kai. "Anya kuwa ni na taɓa zaman minti 2 a kallon ƙwallo? Ban san komai a kanta ba, don haka yanzu nake ware ido kamar makauniya ko zan ji abin da kake ji. Kaga har na fara jin sabawa, kila nan da wasu kwanaki saboda kai ni ma na fitar da kulob ɗina." Ta ƙare maganar da zolaya kafin ya yi magana ta kuma ɗorawa. Duk da ma dai kamata ya yi na yi kishi da ƙwallon ƙafar nan, haka kawai fa ka ɗauki daren farko na ka kai mata, amma dan ba ni da zuciya wai nake son faranta maka da ita. Ya tuntsire da dariya ya ce, "To ki sha kuruminki, da darare da ranakun da duk ta lasar miki duk zan fanshe miki. Kamar a yanzu ma sai sun fi armashi idan zan samu na yi hakan cikin kula da kyautar da Allah ya yi mana ko? In na tuna mun kusa yin ɗan kanmu Fatima, ni kaɗai na san yadda nake ji a zuciyata." Nan fa ya kashe bakin tsanyar ta ɗib, sai dai fuskarta da murmushi. Bai ƙara jin muryarta ba har sanda ya yi wanka da alwala ya fice masallaci. Sai bayan sallar isha sannan ya shigo, suka ci abinci tare kamar datan. Sai bayan sun kammala, Fatima cikin fargabar kawo ƙudurorinta, shi kuma cikin fargabar zunguro maganar, har dare ya yi sosai suka wanzu a ɗakin kwana cikin shirin bacci. Yana kwance a kan gado rigingine yana kallon sama, alamun rashin ta cewa, ita kuma tana tallakakin murza turare gaban madubi, wanda shi kansa ya tabbatar ba abin da ya zaunar da ita kenan ba, rashin abin yi ne kawai irin nasa. Sai can ta haƙura ta janyo durowa ta fito da envelope ta janyo stool ta zuwa gabansa ta zauna.
Ta ce masa, "Abdul, tashi mu yi magana ta fahimta don Allah." Ya yunkura ya tashi zaune, ƙirjinsa na dukan uku uku kamar yadda nata yake yi. Ta miƙa masa envelope tana cewa, "Ga wannan, malam ya umarci na rubuta na baka." Hannuwansa na karkarwa ya buɗe envelope, ya zaro a gaggauce ya karanta salon da takardar ke ɗauke da shi. Don ruɗani kawai sai ya yi zuru yana kallonta bayan ya gama karantawa. Don haka ta ci gaba da magana cikin rauni. "Zan fara da neman gafararka bisa laifuffukan da na dinga yi maka, Abdul. Zuciyata da ƙwanjina, wato niyoyina da abin da na aikata, wanda ka sani da wanda baka sani ba, don girman Allah ina neman gafararka." Yanzu mazantakarsa ta dawo, cikin ɗan dakewa ya tare ta. "Za ki fi burge ni idan kika faɗa min wanda ban sani ɗin ba. Duk munin su na yi miki alkawarin zan fahimce ki." Kai tsaye ta amsa, "Yunkurin zubar maka da ciki." Eh, ajiyar zuciya ya murmushi ya ce, "Na yafe miki dukkan laifin da kika yi min." Ta kaɗa kai kanta na sunkuye, sannan ta kuma nisawa. "A yau zan dawo da wata magana da ka faɗa min in na nuna maka gamsuwata a kanta. Wato ka taɓa ce min ko da yaya akwai ɗigon son ka a raina, na ƙaryata. Ban kuma taɓa saka ran hakan za ta yiwu ba sai dab da za ka ɓata. Wato lokacin da nake yunƙurin zubar da cikin, yadda ka riƙa fushi da ni kana min faɗa yadda kake so. Sai da na dinga jin gaba ɗaya duniyar ta yi min zafi fiye da yadda kake tsammani a wannan lokacin. Na dinga jin ka bar fushi da ni mu zauna lafiya kamar shine matsalata kaɗai a duniya. Magana ta gaskiya, tun a wannan lokacin na fara tunanin ya kamata na zauna a gidan nan, saboda haka ba dole malam ya yi min ba. Ya yi min nasiha ya kuma bani zaɓi. Dama abin da ya kamace ni kenan. Ko bana son ka, ina zan tafi na kai maka ɗa ko ya?" Ya yi murmushi kawai yana kallon ta, sai ta yi fuska sosai ta ɗora da cewa, "Sai dai akwai sharaɗi gaskiya wanda nake so ka fahimce ni a kansa. Ba zan iya zama cikin gidan nan ba, Abdul. Dalilan da nake jin ni dai masu ƙarfi ne a wajena." Ya tare ta shi ma cikin yin fuska. "Kamar kin taɓa faɗa min kuwa, mun gama zuba sharuɗa tun a waje." Ta dube shi da kyau ta ce, "Au Abdul, akan waɗancan sharuɗan kake so mu ɗore?" Ya girgiza kai. "Kin faɗa wa malam sharaɗin?" Ita ma ta girgiza kai. "In na faɗa maka dalilan nawa na yanzu, idan kana da neman shawara kana iya tuntuɓar malam. In ma ba za ka tuntuɓe shi ba, ni ka bani dama in tuntuɓe shi." Ya yi shiru yana kallon ta, ita ma ta yi shiru tana kallon sa, har sai da ya tabbatar ba ta da niyyar magana. Sannan ya ce mata, "Ina jin ki mana, Fadima." A raunana ta ce, "Wallahi da gaske ba zan iya zama gidan nan ba, sai dai a canja min gida. Ina da kishi, ba zan iya jure in dinga ganin ka da wasu matan ba. Ina son rayuwar walwala da abin hannuna. Ba zai samu ba, kila in na yi ya zama rigima. Ban iya hayaniya ba, kuma ba na son in ɗore ciki, balle har 'ya'yana su taso su ɗauki samfur. A cikin gidan nan kuwa laifi ba sai kayi niyyar yin sa yake zama naka ba. Abu na ƙarshe shine ban yi wa kaina tanadin mutuwa yanzu ba gaskiya. Ni ma gara in zauna in yi rayuwa mai daɗi a gidan aure, amma na tabbatar Sadiya za ta iya kawo min harin kisa ba tare da na cancanci haka ba." Ya tare ta fuskarsa babu yabo babu fallasa. "Haba Fatima, kar kishin ya sanya ki wuce gona da iri mana." Ita ma ta yi saurin tare shi. "To ina ma kishin yake? Ai ban fara shi ba tukunna. Ina faɗa maka ne bisa abin da ya faru. Ba na son munafunci da kumbiya kumbiya da al'amura alhalin ba za su amfane ni ba. In Sadiya ta yi nasarar kashe ni, duk yadda kake suna ba za ka iya dawo da ni ba, Abdul. Sai dai a yi wa 'ya'yana asarata." Ya tare ta da tuntsira dariya. "Haba Fadima, banda mayar da allura garma mana. A faɗace faɗacen da kike da Sadiya, ta taɓa ikirarin kashe ki?" Kai tsaye ta amsa. "Ranar da ka ɓata hankali na a tashe saboda ina ta jiran shigowarka. Sai na tashi na tafi in tambayi Hindatu ko ka sanar da ita zaka je wani wurin. Wallahi sai na samu Sadiya a ɗakin da galan da ashana tana hankorar sai ta zo ta ƙone mu saboda tana zaton ka dawo kana cikin ɗaki na. Hindatu tana ta faman hana ta. Amma ka fahimce ni, ba na faɗa maka ba ne don na ɓata ta a wajenka. Na faɗa maka ne don shi ne dalilin da yake buƙatar ƙarin bayani. Sai dai ko babu shi, da gaske nake ina son a canja min gida. In kuma zaman ƙarya kake so mu yi, sai in janye gaskiyar tawa." Ta dinga jan fasali saboda ya rasa ta inda zai bullo mata. Ya tabbatar baya son ɓacin ranta, musamman da ta ambata zaman ƙarya. Amma batun canjin gida wani gingime man aiki ne a wajensa. Sai ya kamo hannunta ya janyo ta, ta dawo kusa da shi ta zauna. Ya dafa kafaɗarta a tausashe ya ce, "Kin karaɗa lissafin ki kuwa akan canja miki gida, Fadima? Misali, ko ina da gidan da zan canja miki dan Allah ne baki tauye ni ba a matsayina na mayan kallon fuskar ki kullum? Kuma yaran mu ki jaza mana wata dangantaka ta nesa don su fi son ki a kaina?" Ta kamo hannunsa ta riƙe tana girgiza kai. "Abdul, kana son kallon fuskata ta saka ka farin ciki? Kana son ganin 'ya'yana da naka cikin walwala? To in dai a cikin gidan nan ne, na rantse maka da Allah ba zai taɓa samuwa ba. Ba zan rufe ka ba. Ni ce tushen farin ciki. Ni kuma na tabbatar in dai a cikin gidan nan ne ba zan yi shi ba. Bai taɓa tsammanin Fatima tana da jayayya ba sai yau, kuma ya kasa yin jan ido ta bari, sai ma ya kuma bullo da wata lallabawar. "Na yarda, amma zaki bani ɗan lokaci na samar da gidan ko? Bani da sha'awar biyan haya." Cikin kyautata murya ta ce, "Gida ba matsala ba ne, ina da su, sai ka zaɓa a ciki." Ya yi saurin tare ta. "Ba zan lamunci haka ba, ke nake so ba tare da kuɗin ki ba, kuma duk wani abu na sarayar da haƙƙi ba na cikin sa, Fadima.
Ta ɗan ja fasali sannan ta dube shi. Wani tsari zaka bi wajen sama min gidan? Shi ma ya jima yana tunani sannan ya ce, zan nemi bashin sayan gida a ma'aikatar mu. Na san ba za su isa sayan gida ba, gidan da zaki zauna ba, saboda haka zan yi tunanin hanyoyin da za su kawo wasu kuɗin. A nitsa ta ce, to idan kyauta na baka gidan fa? Nan ma ya girgiza kai, bana so. Yana rufe baki ta karɓe. To maimakon ka je ma'aikata neman bashi, ni ka zo guri na da baka mana, sai ka faɗi tsarin da kake son ka biya ni. Nan ma ya girgiza kai amma bai tanka ba. Ta jima cikin tsira masa ido sannan ta sauke numfashi. Abdul, cikin biyun nan fa dole ka ɗau ɗaya wallahi, ko ka karɓi gida kyauta ko kuma ka karɓe shi bashi. Ban lamunci fita waje ciyo bashi ba, kuma ni ko haihuwa bana so na yi a gidan nan. Kin fiye rigima, abin da ya iya ce mata kenan. Ya koma a hankali ya kwanta. Ta miƙe ta nufi wardrobe tana cewa, ba rigima ba ce, ina son mu mutu tare kuma bana son mu rayu cikin kunci da tashe-tashen hankula, kuma ina son mu dinga fuskantar juna da abin da yake zuciyoyin mu kai tsaye. Wallahi da gaske nake, ba zan iya zaman farin cikin da nake so a cikin gidan nan ba. Misali, idan na ɗauki masu aiki ina ɗaukar nauyinsu, babu mai yarda ni ce, hasali ma babu gurin da za su zauna. Kai wasu daga waje ma sai sun zo sun zage ni. In kai zaka ɗauki nauyinsu abin yayi maka yawa, ni kuma in na haƙura ba zan iya yin abin da 'yan aikin za su yi ba. Shi dai kallon ta kawai yake, sai da ta gama shirin kwanciyar ta tsaf ta kashe fitilla light ta zo ta kwanta, ta ja bargo ta juya masa baya. Ya yi gyaran murya ya ce mata, yaushe za mu asibiti? Ta amsa kai tsaye, tunda ba sayan gida bane sai mu tashi mu tafi yanzu ai. Ya tuntsire da dariya, maganar bata mutu ba kenan. Ta ce, bana tsammanin za ta mutu Abdul. Ya sauke ajiyar zuciya, Allah ya huci zuciyarki, gobe sai mu shirya mu je asibitin ko daga nan mu je wajen malam mu kai masa takardar sakin Alhaji da kuɗaɗensa. In ya so sai ki yi masa maganar gidan, idan ya fahimce ki shikenan, ni ba bakon zafi bane tunda na jingina farin ciki na da ke. Da sauri ta juyo ta rungume shi tana tsananin bayyana murnarta tana cewa, malam zai fahimce ni Abdul. Farin cikin duniyar nan ya ruɗe shi. Tun kafin ta gama rikicewa ya lalubi kunnenta ya raɗa mata, baki bani dama na nemi afuwarki da taki yafiyar ba, kika ruɗe mu da maganar gida Fadima. Ni ma ina neman ki yafe min dukkan kurakuran da na yi miki, sannan ina roƙon ki yi haƙuri da kunci na. Na yi alkawarin kyautata miki iyakar ƙarfi na, ki ci gaba da yi min afuwa a abin da na gaza dan Allah. To masu sauraro, anan zamu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 36, sai mun haɗu a na gaba kuma na ƙarshe kashi na 37 idan Allah ya kai mu.